Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi ilimi, amma duk rashin iliminka in ka zo kana magana da manzon Allah, sai Annabi ya baka ilimin da zaka gane. Baya magana da abu da mu da abin da ba za mu gane ba. Lam yantahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahim. A'yal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfakhim. Annabi bai zo mana da abin da hankalinmu ba zai gane ba, bayan shi yafi kowa ilimi, wanda in zai yi magana a matsayinsa da ƙwaroluwan iliminsa, duk duniya, duk kaunu, babu wanda zai iya ganewa. Tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu, fahum hajarun wal Mustafa al qarmu yaqutu, fataha tajalli zati bal huwa ainuha wa mulkul alimin hakaza wa malakutu. Dukkanin halittu gaba ɗaya a ƙutu ne, Annabi kuma shine mene? Wato shine yaqut a cikinsu, shine ainur rahmud, shine wanda Allah ya bashi komai na ilimi, amma in zai yi magana da kai, zai yi magana da kai da abin da hankalinka zai gane, bayan shine ainul yahuti wa ainul hahuti wa ainun nasuti wa ainul zati wa ainul sifat. Wannan duka rumuz ne da sufa suke magana da shi. Allah ya kara ma Annabi Muhammad wasila. Saboda haka wannan yana cikin falaloli na manzan Allah a babun tawadu'u. Mace mai raunin hankali ta zo gun manzan Allah ta ce, ina da bukatan da nake so na faɗa maka. Annabi ya ce a hanyoyin Madina. Yanda za ka gane cewa abin ya yi nisa a hankali dangane da wanda suke so su kawo suka cikin hadisin, Annabi bai ce je ki wani ɗaki ki jira ni ba, bai ce je ki gidana ki jira ni ba, bai ce je ki gidanki ki jira ni ba, sai ce a hanya. Bakin hanya kuwa an san waje ne na shigewan mutane, nan haka babu wani abu na mizanna da zai shiga cikin hankalin mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Allah ya kara ma Annabi wasila.